Kawar da maƙiyanku. Wannan bidiyo da zan yi a yau, na san cewa yanzu ka faɗa a cikin tunanin wasu abubuwa waɗanda yake idan har baka tsaya ka kalli wannan bidiyo nawa har ƙarshe ba, to ba za ka fahimci me nake nufi ba. Idan aka ce ku kawar da maƙiyanku, ba ana nufin ku bi ta hanyar da suka bi wurin cutar da ku domin ku kawar da su ba. A'a, idan sun kasance sun sa baƙin tubarau ne, to kai kuma sanya farin tubarau domin ka kalle su ta fuskar yadda suka kalle ka, amma kuma ka fi ganin su fiye da yadda suke ganin ka. Abin da nake so ku gane a nan shine, idan har ya kasance kana faɗa har da maƙiyanka, ko kuma cewa ka san su waye maƙiyanka, kuma amma ka biyo ta sigar da suka biyo, to babu shakka za su yi nasara a kanka. Misali, bari in baku wani ɗan takaitaccen misali. Misali, wasu maƙiya sukan yi amfani da bokaye da 'yan sihiri domin su cutar da mutum, su hallaka shi, su raba shi da duniya, ko kuma su raba shi da wani abu wanda suke ganin cewa na ci gaban rayuwarsa ne. To idan ya kasance kai ma ka bi ta irin wannan hanyar ta bokaye da 'yan sihiri domin ka ga cewar kai ma ka kawar da su, kaga a nan ka shiga a cikin rudani, ko kuma in ce ka sanya mutane waɗanda suke goyon bayanka a cikin rudani. Wani irin rudani ka sanya mutane a ciki? Yanzu shin kai ne maƙiyansu ko kuma a su ne maƙiyanka? Domin su sun yi amfani da hanyar da su halakar da kai, kai ma ka yi amfani da hanyar da za ka halakar da su. A maimakon ka yi amfani da hanyar da za ka yi kariya daga irin wannan halakawar da suke so su yi ma, amma sai ka koma kai ma kana so ka halakar da su. Ka kenan sun koma ba maƙiyanka ba, kun koma maƙiyan juna da kai da su. Abu na farko da za ka yi shine ka fara ɗaukar koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koyar da mu addu'o'i da kuma hanyoyin da za mu bi domin magance abin da ya shafi lamari, ko kuma in ce cutarwa daga maƙiya. Abu na biyu kuma shine ka fita daga yadda suke kallon ka. Ma'ana, idan sun sanya baƙin madubi ne suna kallon ka, sai ka sanya farin madubi kana kallon su. Ta haka ne kawai za ka iya yin ƙoƙari ka ɗauki matakan kariya daga irin cutarwar da suke ma. Misali, wasu sukan koma kuma suna komawa ta ɓangare ɗaya suna sukar ka, suna zagin ka a gun wasu, ta yadda za su iya dai domin su ga cewar sun ɓata ka a cikin al'umma. To idan ka koma kai ma kana sukar su, kana zagin su, kana ganin cewa ya za a yi ka illata su a cikin al'umma, kaga kenan har yau kuna maƙiyan juna ne da kai da su. Bayan haka kuma, riƙe sirrinka. Ya zama na cewa ba kowa bane kake iya faɗa ma sirrinka, ba kowa bane kake iya faɗa ma damuwar da kake ciki, ba kowa bane kake iya faɗa ma ci gaban da ka samu, haka kuma ba kowa kake iya faɗa ma faɗuwar da kai. Domin waɗannan abubuwa da ka ji na ambata wasu manya-manyan sirrika ne waɗanda maƙiya suke amfani da su wurin ganin cewar sun yi galaba a gun wanda suke ƙiyayya da shi. Abin da za ka yi shine kawai ka sa gabanka inda ka dosa. Ma'ana, abin da kake yi na neman nasararka, kar ka daina. Abin da kake yi na neman cimma burinka, kar ka daina. Abubuwan da kake yi na samun ɗaukaka da kuma samun ci gaban rayuwarka, kada ka daina. Kawai ka dage ka ci gaba da tafiya kamar yadda kake tafiya a da. Duk yadda ka gano cewar ana ƙulla maka makirci, kada ka taɓa nuna wa maƙiyanka cewar ka gano abin da suke ƙullawa. Domin idan ka nuna masu cewar yau ka gano wannan, gobe za su sake ƙulla maka wani ne. Idan ka gano wannan, jibi wani za a sake ƙulla maka. Za su yi ta yi ne har sai sun ga cewar sun ga bayanka. Kada ka taɓa nuna cewar ka damu da abin da suke yi a kanka. Wannan shawara ce nake baka, kuma ka yi amfani da ita, za ka ga ƙarfinta kuma za ka fahimci abin da nake nufi. Kada ka taɓa yadda ka zama maƙiyin juna da kai da wasu. Ka bar su kawai su zama cewar su ne maƙiyanka, kuma ka ɗauki hanyoyi da dabarun kariya daga cutarwarsu, tun daga kan waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu har zuwa kai naka ka dabarun da kake iya amfani da su. Anan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.